Masu kallo, barkanku da warhaka. Wato Fatima ne na kawo muku sabon shiri, wato wanda kuka fi sani da Zindin. Zan yi magana ne akan tsakanin mata da miji. Akwai maza da yawa wanda ba su iya wasa ba. Eh, wasa ana cewa wasa, amma kuma kusan har yanzu kusan me wa ainihin wasa ba. Akwai mazan da in za su taɓa wa matansu nono, za su dinga taɓawa da zafi, su dinga murzawa. Macen yana mata zafi, amma ba za ta iya gaya maka ba. A hankali za ka dinga taɓa, very smooth. A hankali za ka dinga taɓa, kamar yadda za ka shafa mai a hannun ka ji manka ya yi smooth, haka za ka shafa mata shi hankali. Sannan in ka zo sha mata nono, ba wai bakinka da haƙoranka za ka haɗa kana ja mata ba, duk shi ma yana zafi. Sai dai da ta daure, ba za ta iya maka magana ba, ba za ta iya gaya maka ba. A'a, a hankali za ka dinga using harshenka. In ma haƙori ne, a hankali za ka dinga yi, amma ba ka dinga mata rushing ba. Wasa ma shi ma baya son rushing, amma in kana mata haka, duk abin nan ɗinta sai sha'awar ta ya tashi. Sai dai wasa kala kala ne. Ina wasa, ina cewa wasa, eh, wasa ne, amma na san ku ba ku san yanayin wasan ba. To ina gaya muku yanayin wasan kenan guda biyun nan kawo muku. A hankali ake saka dinga abu soft. Ko mata yan lesbian su ma haka, ba sa son ki dinga fingering, ki zo kina fingering ɗinta kina no, ki dinga yi a hankali za ki dinga mata. In ma sucking ɗin pussy ɗinta za ki yi, ki yi sucking pussy ɗinta a hankali da harshen ki a hankali. Amma in kuna yi irin rushing, in kuna rushing, gaskiya yana zafi, ba wai bai da zafi ba ne, sai dai su daure su ki muku magana. Malama Zindin ke magana. Masu kallo, sai mun haɗu.